A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To barkanmu da warhaka masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Abuja a yau. Shirin Abuja a yau na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin shirin namu wadda ya ƙunshi harkokin yau da kullum da suke gudana a cikin garin Abuja da kuma kewayensa, tare da ni Hauwa Aliyu Balisa da zan gabatar. A yau shirin namu ya ƙunshi abubuwa da dama wadda za mu tattauna akan maudu'i, wato matsalolin da suka shafi masu POS akan ƙarancin sabbin kuɗi da ake samu. Sannan kuma muna da babban baƙuwa a cikin shirin namu wadda za ta wayar mana da kai. Kana kuma za mu sada ku da muryoyin jama'a akan wannan maudu'i da muke ɗauke da shi. Wato babbar baƙuwar dai Fatima Jibril ce, mai sana'ar POS kuma abokiyar aiki ce. A yau ta shigo mana cikin shirin. Barka da shigowa, Hajiya Fatima.
Barkanmu da dawowa.
Kin san kamar yadda ake kira ana cewa Madam Cash a office, kowa na cewa Madam Cash, da an ganki dai an ga cash. Sai dai ki raba, ki tsatsakura mana, ki rarraba mana yadda dai kowa zai samu ba tare da an samu wani matsala ba.
An ga cash. Gaskiya.
To barka da shigowa.
Barkanmu.
To muna so ki mana ƙarin bayani ne akan matsalolin da masu POS suke fuskanta akan ƙarancin sabbin kuɗi ɗin nan da kuke, matsalolin dai da kuke fuskanta akan sabbin kuɗi.
To yawanci dai wannan maganan kuɗin ba 'yan POS kaɗai ma ya shafa ba. Yawanci ya shafi mutane da yawa da masu rasa ransu gun neman kuɗi. 'Yan POS ɗin dai ma, mu fara da 'yan POS ɗin. Akwai masu zuwa banki su kwana, akwai wanda daga safe har dare su rufe shago zuwa neman kuɗi. Yawanci ma yanzu yanda suke samun kuɗi ma, shago-shago suke zuwa suna roƙon masu sayar da kasuwanci kamar provision store, cosmetic store. Suna zuwa dai in sun roƙi masu su Alaji masu shagon nan, sai duk sales ɗin da aka yi, kasuwancin da aka yi a ranar, sai su karɓa. Shi ne suke samun kuɗi ma. Shi yasa kika ga kowa dai in dai mai POS ne ya ƙara kuɗi. Don me? Sun san wahalan da suke sha kafin su samu wannan kuɗin.
Amma wasu na ga kaman ke baki wani saka charges, baki samun wahala ne wurin samun shi sabbin kuɗin?
Komin wahala. Ni dai kuɗin ma, kin ga kuɗin nan, komin wahalanka, ka duba wahalan da mutane suke sha ma kafin su samu kuɗin.
Ba wahalan da kai ka samu kuɗin ba, kai dai ba kana da kuɗin account ba, kawai ka je ka nema ne shine matsala. To kin ga wayannan masu kuɗin, akwai masu zuwa aiki, akwai masu leburanci.
Tabbas.
Ni da ke mun san ba za mu iya aikin leburanci kafin mu samu kuɗi ba, don akwai wahala.
Wannan kam.
Masu tura kura, masu ɗauki kaya masu nauyi nauyi, sai su zo su tsaya maka a gaban shago. A cikin 2,000 ka cire musu 500, ai ba daɗi. To nawa zai rage musu?
Gaskiya babu wani abin da zai
Abubuwan da ni nake duba wani sa'i, komin yaya in na samo kuɗi, kuma tun da aka fara wannan abun, wallahi ba ranar da na zauna ban samu kuɗi ba. Dan in na same su na ce to ga abin da ina taimakon mutane ne, yawanci ba sa ma duba baya kafin su bani.
Don kusan taimako ne. Don mafi yawanci za ki ga waɗanda suke ƙara riba ɗin nan a kai har yana wucewa ya kai ga ribau.
Ba kasuwa.
Za ki ga an ce ni dai gashi nan, wani yana kukan 50,000 yake so ya canza, za a ce ya kawo 25,000. To wannan kama yana da ma 50,000 ɗin. Wani yana da, za ki ga 5,000 ne. Amma kuma zai je POS a ce zai ba da 2,000.
1,000, 1,500, 2,000. To nawa ne zai ci?
To.
In yau ya karɓa 5,000, gobe ya dawo ya karɓa 5,000, cikin 10,000 ka cire 3,000.
Tabbas.
In mai iyali ne, to abincin nawa zai siya da 7,000 da zai ishe shi da matan shi da yaran shi? Cefanin nawa zai yi? Mu sa ma ba mai iyali ba, masu zuwa waje su ci abinci, yau ka ci na 500, gobe ka ci na 500, ba ɗan kaɗan kenan ma, ba mai yawa ba.
Sai abin ya zama kamar su ma masu POS ɗin kenan ko agent a shi sana'a irin nakun ɗin ya zama na kamar su suna ƙara cusa mutane cikin matsala ne don
Ya yi yawa. Wallahi wani na son kuɗin nan, amma mai POS na da kuɗin nan, ya je gurin shi ma tsoron charges ma.
Wannan kam. Kin ga a
Akwai ranar da ni kaɗai ma nake neman kuɗi, na gama ba da kuɗi na har da kuɗin mota na na bada, kuma a bakin ATM.
Gaba ɗaya, eh. Ikon Allah.
Ina karɓan kuɗin nan, mutanen nan, wata tsohuwa ta zo ta same ni: "Yarinya na, kin ga kin samu kuɗi, ni ban samu ba, kuma yunwa nake ji, ko 1,000 ne ki bani." Wata kuma ta zo da ciki, ta ce wai gashi da ta je antenatal, ita ba ta da kuɗi, ni idan Allah in ba ta ko da 500 ne ta samu ta siya magani. Wani kuma ya zo ya ce mun wai shi yaron shi fa bai da lafiya, yanzu 1700 ne kuɗin maganin shi, kuma kwata-kwata ranar kuɗin da na cire a ATM 20,000 ne.
Kuma ba za ka ce kai kana da shi ba ka hana wani.
A nan nan a take na cire kuɗin nan na basu, wallahi ko charges ban cire ba.
Amma ni a gani na kamata ya yi ku masu wannan sana'a ta POS ɗin, idan kuka je banki, ya zama su bankuna suna kaman jin kukanku a fari kafin su ji na wasu, tunda ku kaman kuna sauƙaƙa musu aikin su ne.
Aikin su ne.
Eh, ya kamata a ce sun baku don ku je kuma ku ci gaba da sana'ar taku. Rashin bakun nan shi yake ƙara jefa mutane a cikin matsala, ba ki ganin haka?
Bankin ma ba su da matsala. Don me? Aikin da POS zai rage maka, ana koransu daga aiki. Kin ga POS in ya fara yawa, in ya yawa a duniya, to 'yan masu bankin iyalin mutane ne.
Gaskiya.
Za a kore su daga aiki, kuma an kore su daga aikin, kin ga komai ya dawo zero kenan. Amma kin ga in suna dan hana 'yan POS ɗin nan, 'yan POS ɗin nan ma son kansu yayi yawa.
Gaskiya kam, don da alama son kai ne yayi yawa, riban yayi yawa.
Wallahi. Kai.
Ta yaya za ka yi ka ce kana da 50,000 a canza maka shi zuwa
Ni kaina na cire 10,000, 1005 aka cire mu lokacin da abin nan bai yi zafi ba.
Allah sarki.
Tun lokacin ne na ɗauki POS ne na ce duk inda kuɗi yake wallahi zan je nema.
Mu akwai wacce kuwa 1,500 kika ce a 10,000, wata ta ce idan za mu cire 10,000, 3,000 ne.
Ina yi. Tabbas a ido na an yi wannan.
To ki gaya mini.
Kuma kusa da ATM.
A ce kana da mara lafiya ne kuma 10,000 nan ne kawai a cikin bankinka?
Mutane nawa sun mutu?
Da yawa.
A asibiti.
Gaskiya kam.
Garin nima kuɗi, kafin ka samu kuɗin mota ma ka hau ka je ka saya maganin da baka samu a asibiti ba, ko kuma garin zuwa asibiti a ce maka wai ba za su karɓa transfer ba.
Ko mu da muke asibiti ma, mafi yawancin harkokin da aka ɗauka na rana.
Duk ba mu biya ko sisi ba domin transfer ya ƙi tafiya, POS ɗin ma na cikin bankin bayi da kuɗi, babu network ɗin.
To kin gani. Ba network ɗin. Da za a ɗan samu network ɗin nan ne, kin ga abubuwan duniyan nan zai ɗan yi sauƙi.
Zai ɗan yi sauƙi.
Yan POS ɗin nan ma samun kuɗin da suke sawa za su ɗan da kai su ƙasa. Amma network ɗin bankin ma yawanci shi ya lalata wannan abun. Mutum na da network a wayan shi, ba dole sai ka sa ATM ba a POS, bare a caje ka da yawa. Transfer ma in ka yi zai ɗan ragu, don transfer ɗin da aka ma wannan ba za a yi cajin shi sosai ba.
Sosai.
Amma su suna duba charges ɗin da POS ke cajin su kafin su transfer zuwa account nasu, kuma a cire ₦50 daga account nasu. Kin ga double transfer kenan.
Haka ne.
Double charges aka yi kenan. Bacin wannan, in sun cire charges, kafin wata ya kare duk kuɗin da ya shigo account ɗinka ƙara cirewa. Kafin in dai da kuɗi kin ba kuɗi kafin baka interest. To interest nawa? Yawanci abubuwan da yan POS ɗin da suke dubawa kenan.
Na ga ma kaman kusan wasu a bankin ma suke kwana da neman canjin kuɗi.
Ni kaina ma akwai ranar da na kwana, mama na ta zo washe garin da za ta tafi. Kafin na bar ATM was 12:30.
Ikon Allah.
12:30. To gari ya waye kenan, na kwanan kenan ai.
Kusan kwanan ne kam. An riga an shiga washe gari.
Kafin na samu kuɗi ma cikin dare. Dan in bank ATM ya ɗauki network, na ji wani ya mun magana ya ce to in an ɗauki wuta an dawo da wuta, network ɗin ko kin sa ATM kuɗi ya yi hanging ya ce unable to temporary unable to dispense cash. To in an ɗauki wuta ATM ɗin ya ƙara tashi, to kin dawo zai ƙara biya.
Ikon Allah.
Wannan kwanan nan ma na ji. Kuma da gaske ATM ɗin ne yawancin mutane na gaya mana wai cikin dare ƙarfe 1, ƙarfe 2 yana biya.
To, kin ga kuma a waɗannan matsalolin da ake ta samu, su masu POS idan ka zo kamar yanzu za ka cire kuɗi, sai ko a ce za ka yi transfer ko wani abu haka, idan ka sa katinka, ka saka PIN, ka yi komai, ka zo za ka cire kuɗin. Kaga dai an cire maka kai daga wurinka. To ke kuma agent ɗin ba a nuna cewa kin samu ba, shi kuma an yi debiting ɗin shi, yana iya fin awa 24 bai dawo mini ba.
nuna cikin POS ɗinka ba.
Idan kuma na koma banki, za ki ga su masu bankin za su ce wai yana wurinki, ke kuma baki samu ba. Ta ya kuke magance wannan?
Yana nunawa. In ya nuna issue of switch a cikin mashin ɗin, a cikin receipt ɗin, to bankin ki ne, network ɗin daga bankin ki ne. Amma in ya nuna failed, bai zo miki ba, za ki koma bankin ki ne don za a yi reversing nashi. In ba yi reversing ba shine da ke samun matsala gun bankin ki, amma in an yi reversing to baki da matsala. Kin ga issue of switch ɗin nan network ɗin bank ne. Pending kuma ya nuna pending a mashin ɗin, to ki san wai daga mashin ɗin POS ɗin ne. Yanzu an fara indicating, ba kamar farkon fitowar shi ba.
Da gaba ɗaya sai ka rasa wanne ne.
Inda ba Yanzu in ka duba komi yayan in an cire kuɗi ya kamata ya appear ne immediately. In ya nuna pending, which means machine ɗinka ne, network ɗinsu na POS ɗin. In ya nuna issue of switch, to network ɗin bankin ka ne, dole za ka koma banki ka rubuta leta.
Za ka koma bankin ka domin ka samu wannan. Don na ga yawanci idan ka zo da cewa POS ka yi amfani da shi a banki, ba su fiya kula harkanka ba. To suna ko ba ku goyon baya ko taimakon ku a wannan aiki naku?
Yana musu zafi. Yawanci ni an taɓa mun ma a kati na kuma da POS ɗina. Na sa an nuna mun issue of switch. Na koma bankin ba su lura ba. Sun karɓi, sun sa na rubuta leta, na yi komai, amma ba su yi forwarding ɗin abun zuwa head office nasu ba.
To.
To ni ina samun customer care numbers nasu na Lagos. In kin kira wannan za su tambaye ki yaushe kika yi issuing report naki a banki. In kin gaya musu nan da nan za su yi forwarding abun inda ya kamata. So biyu so uku ana mu. Kuma in na gama rubuta leta ina follow up ne immediately da kiran nan. Maybe after a day or two.
Kaman sun fi ba da hankali a waɗanda suke amfani da na'urar POS wadda ke fitowa daga nasu bankin.
Yes.
Ba su kaman kisan a na'urar taku akwai daban-daban ko?
Eh. Eh.
Mm.
To ba su kulawa da ku kenan, sun fi ba da himma akan nasu.
In dai POS din ba na kamfanin su bane, kamar First Bank, Zenith, bankunan dai da
Kenan ai ba su ba ku haɗin gwiwa a sana'ar taku tun da
Su ba sa ma son maganin POS.
Na ga dai kuma duka harkan kuɗi ne.
Yana bata musu abin nan kasuwanci. Su kuma yawanci suna dubawa wai wayannan fa in lokaci ya zo fa za su kore mu daga aiki. To kin ga irin abun kenan, shi yasa.
To su suke ta maganan cashless policy, ayi ana maganan cewa yanzu za a zama cashless.
Zai affecting nasu. Kuma mun san mashinan nan yawanci ba da kansu za su yi operating ba. Dole da mutum zai danna abu kafin ya yi, ko ba hakan ba? In ko za a ɗauki ma'aikatan banki ma kaɗan ne. Wannan cashless policy ɗin da ake so a kawo nan, ko za a ɗauki ma'aikatan banki Kaɗan ne.
kaɗan ne.
Shi yasa abin nan da ake so a kawo yawancin su na kuka.
Sai yana yi kaman ana so a kashe kasuwan POS ɗin ne gaba ɗaya, ko da wani harkan kuɗi sai ya zama kaman.
Taɓa sun da zai yi shine kuɗin da ba za su samu ba a hannu. Kamar mutum ya zo ya ce a ban 200,000, 300,000, 500,000, to ba za ka samu ba. Kuma da kana zuwa ATM, kana zuwa kanta cikin banki ka karɓa kuɗi yanda kake so ka rubuta ta. To yanzu kwata-kwata 20,000 aka sa. Sai dai dan kana da account sama da guda 20 kafin ka tara abin da an ce 500,000. Ko kuma kana da corporate account ko current account. To gaya mu ya za ka yi ka tara babban kuɗi? An kashe kasuwan kenan a wannan ɓangaren. But a ɓangaren masu ATM sama da guda 100 ko 50, ya aka kashe musu kasuwa?
Ban katse ki ba, bari mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗaura daga nan. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bari mu kai ku ga muryar jama'a inda za mu sada ku ku ji ra'ayoyinsu game da masu POS kenan, ku ji ra'ayoyinsu game da ƙarancin kuɗi da suke fuskanta. Idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, a dakace mu.
Sunana Joseph daga Katampe, ina aikin POS ne. Matsalan shine shigowa bank wahala ne, kuma ka shiga bank din, bank za su gaya maka ba kuɗi. To wannan gaskiya kamar ya karya mana business namu. Yanzu ma in koma anguwan nan ka shiga ko'ina ko ma 1,000 ba za ka samu ba. To wannan shine matsala da yana affect namu. A to sai dai masu kafa, don mu gaskiya inda mun san gurare da za mu saya abin da mun je. To inda sun san da gaske CBN ya ba su kuɗin, su ba mutane kuɗin, don gaskiya wahalan ya yawa. To shine wannan shine advice da zan ba su.
Ahmed Lawal, wanda yake yin POS a nan Kado Biko 'yar kasuwa. Duba da abubuwan da suke faruwa, muna fuskantar matsaloli na sabbin kuɗi a towal ma dai tunda aka fara wannan canji na sabbin kuɗi ban taɓa zuwa banki na samu ba. Amma dai nikan bi yan uwana wanda suke da kasuwanci babba suka ɗan samo mana mu ɗan jujjuya mu samu abin da muka samu. To yanzu ya kai ma kusan kwana 4 kenan rabona da sabon kuɗi. Ba sabon, tsohon kuma baya tafiya. Ba ma samu, su ma kansu ba sa samu. Inda ake ɗan karɓa a bankuna, gidajen mai ne da sauransu, kuma yanzu ba sa ansa tsaffin kuɗi kuma babu sabo. Maganar sayan sabbin kuɗi baka ma gani ba bare ka saya, ina kuma za ka saye shi? In an ce saya, ai abu da yake kasuwa shi ake saya. To wannan babu shi ma a ko ina bare ma ka saya. Babu inda muke yanzu kusan kwana na 4 nan ban sayar da komai ba, abin da ya shahi POS ɗina komai ya tsaya. A haka ma ni gida zan tafiya ta gaskiya saboda matsalolin da suke faruwa.
Ina sana'a POS, gaskiya muna fuskantar matsaloli sosai saboda ƙarancin rashin kuɗi sababbi, sai dai tsofaffi muke ta fama da su. An ce ba a karɓan tsofaffi, kuma yanzu ana zuwa ana ta tambayan mu sababbi kuma babu su. Musamman ma yanzu da aka ce a daina karɓa 500, 1,000, to babu su 200 da ake cewa. In an je banki ba ma samun sababbi, ana ba mu tsofaffi. Da kuma yanzu bankin 5,000, 10,000 suke badawa.
Inda muke tafi, wannan matsalar da muke fuskanta kenan. Gaskiya mu ba ma saya, wasu ne suke saya, amma a hakikanin gaske yanzu inda muke mana 1,000 muna shajen naira 50, 100. Tashen mu ya ja baya. To muna kira da gwamnati da gwamnan banki su duba wannan lamari, faman da muke ciki, wahalallu jama'a muna cikin wahala.
Sunana Aminu Haruna. Ina yin caji kuma na hada da POS. Lallai matsalar dai ga ta nan dai, kullum abin sai ƙara ta'azzara yake, ba kuɗin ba alamar su, kuma kullum mutane tururuwa suke zuwa suke tambayar mu suke abin ma har ma yana wata sa'in ma yana iya ba mu haushi ma abin saboda yawan zuwan da ake. Wata sa'in ma ina iya cire symbol din POS din ajiye shi saboda wanda ma bai sani ba in ya zo ga babu kawai yana iya ganin ai caji kawai nake yi ya wuce. Wallahi abin da muke ta fuskanta ke ba kuɗin, ba kuɗi ba alamar su. Sai dai ma in na dan hada da kuɗin caji na daidai da 500 wannan in na hada sai wani ya zo ce a bashi dan Allah ko 500 din saboda shi yunwa yake ji, in ɗauki 500 in ba da. Wallahi lallai ni tunda aka fara matsalar banki ban taɓa ɗaukar ATM ɗina ba da sunan in bi layi in anso kuɗin abin da ban taɓa yi ba. Zan tsaya dai nan gurin dai yan canjin da nake haɗa su ne nake ɗan bayarwa. Sannan ina da ɗan irin abokaina nan masu ɗan sai da injin oil da fetur, wata sa'in sai in ɗan yi ma mutum transfer sai ya je da ATM ɗinsa can, ya je sayo mai sai ya cire sai ya zo man da abin da shine nake ɗan raba ma mutane haka. Nan ne kawai, amma dai in dai je banki ban taɓa zuwa ba gaskiya tunda aka fara wannan matsala. Kiran da muke yi shine wannan dai doka da aka fito da ita ta 200 da ake cewa ita kaɗai za a using da ita, gaskiya abin in son samu da an ƙara ɗaga mana ko ba gaskiya ba, saboda 200 ma babu su, ba alaman su. Kamata a ce an ƙara ɗaga bayan Allah saboda mutane suna cikin wahala. Mutum zai zo ce dan Allah, wallahi wani zai iya tambaya ta ce 200 ma ina da ita in bashin ce ban da ita 200. Ya kamata a ce an ɗan ƙara yi wa mutane a Jos, mutane suna cikin wahala sosai wallahi. Mu kan kanmu ana yawan tambayar mu ba kuɗin ba alamar su. Abin da muke fuskanta kenan, ba kuɗi.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce, masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romon dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Abuja a Yau. Idan a yanzu kuke tare da mu, mun sada ku da muryar jama'a kenan wadda muka ji ra'ayoyin masu POS game da ƙarancin rashin sabon kuɗi da suke fama da shi. To barka da dawowa, Fati.
Barkanmu da dawowa.
Sannu. Bari in karanta wannan rahoton daga bakin wasu ne dai wanda suke kuka akan matsalan da suke fuskanta, sai ki mana ƙarin bayani akai. Da yawan 'yan Najeriya masu hulɗa da bankuna sun nuna damuwarsu na yadda ake yawan samun matsaloli da na'urar POS a yayin cire kuɗi ko aikawa mutane kenan ba. Ɗazu mun yi magana a kai. Binciken ya nuna cewa a mafi yawan lokuta idan aka yi amfani da POS wajen cire kuɗi, ana zarewa kwastomomi kuɗi a asusunsu kuma ba a dawo musu da shi.
Waɗansu kwastomomin bankin da majiyarmu ta samu zantawa da su sun bayyana cewa dawowar kuɗinka waɗanda aka zare su, dawowarsu na da matuƙar wahala ko da kuwa ka shiga da ƙorafi banki. A waɗansu lokuta ma idan hakan ya faru, sai dai mutum ya haƙura ya tafi ba tare da ya cimma buƙatar cire kuɗin ba, domin kuwa bankin sai su dawo wa mutum, ba sa dawo wa mutum da kuɗinsa. To me yasa ake samun irin wannan?
Shi ne bayanin da na yi ɗazu. Na ɗaya, abun fefan, farin fefan nan da ake ba da, wani sa'i sai mutum ya cire kuɗi, ba bashi kuɗi ba, kuma an cire a cikin account nashi. Cikin fefan nan in kin duba, in pending ne, to dole dole is either a da maka da shi ko kuma mai POS ɗin in ya yi refreshing POS nashi, yana cikin account nashi. In issue of switch ne, to bankin ne sai dai su ce maka, su yi maka ƙarya, ba sa so su baka kuɗin.
Sosai.
In issue of switch ne, ba ruwansu da wani POS. Don ko ATM kika tsaya da ki transfer da ATM card naki, in kin ga issue of switch, to an cire miki kuɗi, dole za ki shiga cikin banki. Network ɗin bankin ne general.
Sosai.
Wani sa'i kuma yara 'yan yahoo ɗin nan, kin ga POS ya yi yawa.
Tabbas.
Ko ina yanzu POS.
Kam, eh.
Yanzu sun san an gane wayansu na sata kuɗi. Ko sun yi posting a Facebook kaza da kaza, tactics ɗin da suke amfani da shi da yawanci mutane sun sani.
Daban-daban.
To yanzu abin da suka dawo mai POS suke buɗewa.
To.
In sun buɗe POS ɗin, kan da kai mistake ko kuma kai kuskure ka bar su da ATM ɗinka, ka juya baya ko kuma ka ce za ka yi wani abu, code ɗinka sun ɗauke. Kuma POS ɗin nan yana fito da kati. Akwai wanda yake fito da numban katinka. Akwai wanda yake fito da komai da komai da kai a mashin ɗin. Ba duka POS ke fitowa da shi ba. Akwai POS da yake fito da details na katinka duka. To wannan ma ya isa kwashe maka kuɗi.
Ikon
Kuma PIN ɗinka in kana sawa, kar ka tabbatar ɗan POS ko 'yar POS ta gani. Don details ɗin nan ko a kwamfuta aka shiga da PIN ɗin nan, an samu PIN ɗin nan, shi kenan.
Don mafi yawancin lokuta za ki ga wasu sun yi amfani da na'urar POS ɗin nan, sai ki ga suna kukan cewa bayan ka koma gida kawai sai ka ga ana ta zarar maka kuɗi.
Kana ta ganin alert. To barayin kenan.
Ikon Allah. To irin haka ne kenan sai ka yi sauri ka je banki a rufe maka ko?
Su suke lalata kasuwa. A canza Nan da nan ma kina zama in kin san shi yasa an fi so ka san code na bankin ka. Kowane waya za ka iya blocking. Kamar na Zenith Bank yanzu, lokacin da aka sace mu waya, na san code ɗinsu, *966**9* account number naka, sai ka sa.
Sai ka saka haka.
Ka yi blocking kenan. Kafin ka ƙara buɗewa, to sai ka shiga banki. Yawancin mutane kuskuren da suke yi, in sun je ATM sai su yi ta taɗi da kai, su yi ta POS, su yi ta taɗi da kai don hankalinka ya fita.
Ya ɗauke daga kansu don za su yi wannan harkar tasu.
In suna so su damfare ka, sai su kawo maka taɗin da kai ma sai ka manta da abin da ka zo yi. Su yi ta yi, su yi ta yi har su ga PIN ɗinkan da ka sa. To PIN ɗin ne da yamma kana zama a gidanka za ka yi ta ji kuɗinka na tafiya.
Yana fita. Mafi yawancin damfara kam haka ake yi.
Haka ne.
Daga nan ne sai ka gane cewa ka faɗa hannun 'yan damfara.
Yawwa.
To Allah ya shige mana gaba.
Amin.
To amma ku idan kuka je banki ko don saka kuɗi a cikin na'urar POS ɗin kun, ba ku fuskantar wani matsala?
Matsalan cire kuɗi ko kuma?
Eh, cire kuɗi da kuma sakawa a account ɗinku don sana'ar taku.
A yanzu A yanzu da ake wahalar kuɗi, to yanzu ma baka ga kuɗin ba bare ka je banki ka sa kuɗi. Kowa ni ma yake yi. Mai rake ma na roƙon shi ne a bashi kuɗi, a bashi.
Na ga wani mai rake ma ya cewa ya shi da POS ɗin shi zaka sha kawai ka siyi na 1000 ko
Yawanci inda suka akwai wani ma da sai da pure water a gaban banki inda muke cire kuɗi, to na gan shi da POS.
Ikon Allah.
Ko ina suke zuwa karɓar da kafin ka karɓa POS sai ka yi wata da watanni kafin ka karɓa. Farkon fitowan shi.
Wayansu ma in baka da certain kuɗi a cikin account ɗinka sama da miliyan 2, 3, ba za a baka ba. Kuma za a ga transactions naka a cikin statement of account naka. In ka kawo, za a ga yanda kuɗi yana shiga yana fita kafin a iya baka wannan POS ɗin. Amma yanzu komai ya lalace.
To amma kuna iya zuwa ku yanzu ku karɓi tsoffin kuɗi, sannan kuma ku kai banki su karɓa? Suna karɓa daga wurin ku?
Suna karɓa, amma ba yanzu ba. Daga ranar Thursday zuwa Juma'a da Monday da yau. Ranar Monday dai aka ce dai banki ya shigo. CBN ya shigo cikin banki, FCMB. Muna tsaye kawai sai aka zo aka yi announcing. CBN din ya gaya ma manajan bankin, manajan kuma ya zo yana announcing ma customers.
Ikon Allah.
Daga yau ba karɓan tsohon kuɗi a nan.
To amma sai na ga yana affect, yana shafar 'yan ƙauyuka da ƙananan hukumomin nan sosai.
Gashi ma sun fara ƙona bankuna.
Don ma su masu harkar ta POS a can ba ma yadda za su yi. Bare har su taimaka.
Ba yadda za su.
Shi yasa na ce da a ce ma shi babban bankin Najeriya su samu su taimaka wa masu POS don ku sauƙaƙa musu aiki.
Kuma su sa doka. Za su na ji ma an sa doka kuma ba taimake 'yan POS ba. To ya dokan zai yi aiki a cikinsu? Ko mutum na cikin ɗakin shi yanzu zai maka aikin POS, sai dai ba san shi ba. To ya dokan nan zai yi ya tashi? An ce in da ka cire kuɗi, ba za ka cire charges kai ya wuce 200. Mutum ya je ya kwana ATM har safiya, har ya tashi, har ya karɓa nomba ƙarfe 5 na asuba, kuma ya tsaya layi ya karɓa kuɗi, ya sha wahala ya zo gida, kuma ka ce mishi wai ya ba da ko da 20,000 ne ya karɓi 200. Haba. To abincin nawa ya ci? Dan yawancinsu ma a bakin ATM suke zuwa su ci abinci. In an kawo musu tallan abinci a gurin suke sa suke ci, su sha rake, su sha ruwa, abincin nawa sun ci? Ya abubuwan da 'yan POS suke gani, wahalan da suke sha kafin su samu kuɗin nan. Shi yasa kin ga in suna so su sa kuɗi ma ba sa kallon baya.
Hai, gaskiya kuɗin fa yana fin ƙarfi, yana zama ribau.
Ya za ka ce mun ka karɓi 10,000? Salarin mutum ne fa.
Wannan kam
10,000 ka karɓi 3,000.
Wani ƙaramin ma'aikaci Sosai.
Akwai mai aikin. Akwai mai aikin 3,000 ma a wata.
Akwai masu Tabbas.
Masu aikin gida. Masu sayar da abinci a rana salarin su 200 ne.
Ana fa cikin tashin hankali. Gaskiya.
Yanzu kuma ka ce wai mutum ya sha wahala, ya yi aiki, ya yi komai, zuffan shi duka, ya zo POS karɓan kuɗi, sai a zabga mishi kuɗi.
Na ga wani ɗan almajiri ma wai shi yana da kusan 200,000 har ya kai banki ko? 'Yan banki suka ce ba za su karɓa ba, bari a canzawa yaron nan. To ko yaya suke tunanin zai yi da wannan kuɗin da ya tara, ban sani ba.
A canza mishi?
Eh.
An canza mishi sabo ne?
Ba su canza mar sabo ba, tsofi ya kai banki don a samu a canza mar. Kamar yadda aka ce in kana da tsofi ka kai banki ba za a samu a canza. Ai ni gani ma na yi da a ce sun karɓa kamar su yi depositin mishi, in ya so yana riƙa cirewa a lokacin da komai yayi sanyi.
Ya sun karɓa ne?
Ba su karɓa ba, ba su karɓa ba.
To an gaggaye bankunan da za su kai kuɗi ma yanzu. Yau ma ina ji an ce wai ba kai other banks ma, sai CBN kaɗai.
To.
A sau jiya akwai circular da na gani. First Bank, Zenith Bank, Access, suna da yawa dai bankunan da aka kira. Inda za ka je ka yi depositin kuɗi.
Iya su ne kawai za su karɓi tsohon kuɗi?
Eh, su ne kawai za su karɓi tsohon kuɗi. Amma kin ga sauran bankunan nan ba sa karɓan tsohon kuɗi.
Ikon Allah. Sai dai su barka kai ta gallafiri kenan, kana ina za ka sa.
Kana zuwa ba za su ma ba za su ma ce ka je inda nan ana karɓan tsohon kuɗi a wannan bankin ba. To bankin da baka da account a gurin, ya za ka yi ka kai tsohon kuɗi gurin?
Haka ne kan babu.
Kamar ila wannan na da account a FCMB ne kaɗai a rayuwan shi. Sai ka ce mishi ya tashi ya je Zenith Bank ya je ya sa kuɗi.
A suna so su kirawa waɗannan bankunan ne kasuwa ina ga.
To ai Zenith Bank sun gama kashe business ɗinsu.
Don idan ka je ma sai ki duba ki ga process ɗin da za ka bi ka buɗe account ɗin, sannan kuma a zuba maka wannan kuɗin a yi.
Kasuwan suke so su buɗe musu. Dan ni a Zenith Bank ina da account mako duk na cire kuɗi na kaf, ban sake a ciki ba.
Wannan wahalan kuɗin da aka yi, mutum na shan wahalan tsayawa ATM, ya nema layi, layi ya zo kan shi, ya sa ATM, bai iya karɓan kuɗi ba, ba network.
Gaskiya.
To kuma ka ce wai mutum ya je kuma ya ƙare yana jin irin wannan wahalan kuma ya je ya buɗe account da su.
Ai rashin network yayi yawa.
Ai wannan matsalolin da aka shiga, Zenith Bank sun shiga Sun rasa kwastomomi.
Sun rasa, sun yi asaran Kwastomomi da yawa, don mafi yawanci Zenith Bank kam da su ake kuka. Gaba ɗaya ma sanda suka rufe ko ya kai tsawon sati 2 kafin suka dawo.
Akwai branches ɗin da aka rurrufe su, kuma an ɗauki manajan su ma, yanda na ji.
Kuma babu ma application, ba komai.
Ina zuwa daga aiki, ina dawowa daga aiki, yara suke gaya mun wai ai an ɗauki manajan wannan banki.
Ai in kin duba shi ne banki ne da yana hulɗa da mutane da yawa.
Manya-manyan mutane ma na kasuwanci. Yawancin kasuwanci da in dai babban kasuwa ne, to in kin ga akan nasu na Zenith ne.
Mafi yawanci kuma wannan harkan sauyin kuɗin 'yan kasuwa ya shafa. 'Yan kasuwa sosai, don zaki ga cewa irin ƙanana ƙananan abubuwa, kayan miya da su kai dai ƙananan cefanen gida ba yadda za ka yi.
To yanzu ma su ba riban suke nema ba, ka siya ne ya fita daga gabansu.
Allah sarki.
Tausayin su ma ne, wani sa'in na zo kasuwa ba halin ba su kyauta.
Allah sarki.
Don me? Ban da kuɗin. Transfer ma tsohuwa ne za ta je ta tsaya maka a banki wai za ta buɗe account.
To kina da kira da zaki wa masu POS ko CBN don su taimaka muku?
Yan CBN din ne dai in suna da taimakon da za su iya mana, su sawaƙe mana aikin nan, zai fi mana daɗi kuma zai fi musu daɗi.
Sauƙaƙa muku.
Don me? Irin jama'an da ake tarawa a banki bai kamata ba. Sai ki ga kin shiga cikin banki ma AC na nan a kunne, amma sai ki dinga jin zufa.
Don wani tsoho ma kuka yake ta yi, kuka.
Na ga bidiyo ɗin, wai shi yana neman kuɗin da zai ci abinci.
Allahu Akbar.
Abin tausayi.
Gaskiya. Ana cikin mawuyacin hali.
Kana da kuɗin nan. Wai shi berebe ne ma yake faɗa. Kamar mutumin berebe ne. Wai shi yana neman kuɗi inda zai ci abinci kawai.
Allah sarki.
Yana da kuɗin nan amma bai isa ya cire ba. A taimaka mishi.
To.
20,000 kawai yake nema, yadda ya yi bayanin a cikin bidiyo ɗin.
Bidiyo ɗin.
Tausayin shi ya kama ni.
Allah sarki.
In dai da taimakon da gwamnati za su yi mana su, don Allah, ba don halinmu ba, mun san halinmu, mu Nigerian kanmu ma ba ma son juna.
A tallafa muku domin kuna sauƙaƙawa masu banki ne aiki.
Muna sauƙaƙa ma masu banki, amma masu son junansu. Akwai wanda suka fi son kansu.
Tabbas.
Masu son kai. Kin san aikin ba ka san halinka ba ka san na wani ba. Akwai wanda ya buɗe kasuwancin POS ɗin nan a yanzu don son kuɗi kuma da son kai. Ba don ya taimaka wa mutane ba.
Gaskiya.
To su je su duba duk mai taimakon nan su, don Allah su sawaƙe mana kuma su sawaƙe ma kansu aiki.
To gaskiya muna godiya da wannan bayani da kika yi, Hajiya Fatima, ko in ce Madam Cash namu. Mun gode da wannan kalamai da kika yi masu gamsarwa, sai kuma muna fata za ki sake shigo mana idan mun neme ki. Masu kallo, da fatan kuna biye da mu duka-duka a nan kenan inda shirin namu ya zo ƙarshe. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wani shirin namu. A madadina da na shirya na gabatar da kuma baƙuwar tamu ta yau, ni Hauwa Aliyu Balasani ke cewa sai an jima.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce, masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya.
Bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shi ne zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romon dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan Kurciya dai jawabi ne.